Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 49. To a shagar da safe, da misalin ƙarfe 9 na safe daidai, kayan sa yake haɗa cikin trolley, yana sanye cikin black suit wanda ta yi matuƙar dacewa da shi. Masha Allah, he look handsome. Har ya kammala haɗa kayan, Ikram na kwanci kuri mata ya ma kyakkyawar fuskarta. Bai son tafiya ba tare da sun yi sallama ba, kuma baya son tashin ta daga bacci. Da haka sai ya zauna bakin gadon jefi jefi yana kallon agogon da ke magana tsintsiyar hannunsa. A hankali ta ware idanunta ta sauke saman bayansa, kasancewar ya juya mata baya ne. Waigowa ya ɗauke da tattausan murmushi kan fuskar sai ce, "Kin tashi?" Daga masa kai Ikram ta tana hamma ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa a taƙaice. Akwati gabansa ta kalla ta ce, "Ina zaka tafi?" "New York," ya bata amsa yana ɗauko ledojin da ya aje saman bedside drawer jiya. Kwalin waya ya ɗauko kira iPhone 11 ya mika mata ya ce, "Ga waya nan, akwai komai a ciki, da zarar na isa zan kirawo ki." Amsa waya Ikram ta yi ta aje gefe ya ce, "Ki kunna, akwai charge a cikinta." Buɗe wayar ta tana kallo don bata iya wayar ba. Amsa waya ya kunna mata, ya nuna mata duk yadda za ta yi amfani da ita. Wayar sai zaro da ke cikin aljihu ya matso dab da ita. Duk da kayan bacci ne a jikinta. Gashin kanta ya dan watse ya musu hoto, duk da Ikram din bata wani saki fuska can ba. Turo baki tai za ta miƙe jawo ta jikinsa, kanta ta turo cikin ƙirjinsa cikin son kare fuskar ta dan ba ta ra'ayin hoton da shi. Ya ɗauke sa haka sai hoton ya ba da wani yanayi na daban. Shakulkule shiga mata dan duk dan ta yi dariya. Duk da take daurewa ta kasa dariya ta saki bata aune ba ya ɗauke su. Zara idonta nan ma ya ɗauke su. Kuka ta saki dariya ya shiga mata, a hankali ya ɗaga rigar jikinta ya sakarwa cikin ta kiss. Mai sanyi yana shafa cikin nata ya miƙe ja trolley ɗin sai fice. Yana ƙoƙarin shiga mota mami ta shigo compound ɗinsu. Sunansa ta kira. Wani dalilin ya sanya sa tsayawa cak har ta ƙaraso gare sa. Kukan kisa mami ta saki ta ce, "Ban yi tunanin zaka iya fushi da ni ba har haka ba. Ni din fa mahaifiyarka ce, komai zan yi, bai kamata a ce har na ɗaga waya na kira ka ba ka kasa ɗauka ba. Ko ba komai ka tsaya ka saurare ni. Ka san haka nan ba zan kai hannu jikinka ba ko?" Lumshe idanunsa Akram ya ce, "Ni bana fushi da ke, ina buƙatar space ne kawai. Ya zan yi fushi da ke? Please ki daina wannan kukan. Kin san bana son kukan ki." Akram ya faɗa yana mai sanya hannu yana goge ma mami hawayenta. Ya hugging nata tsam a jikinsa yana kallon agogon da ke makale a hannunsa, ya zame jikinsa daga na mami. Mami ta ce, "Sai na ga kamar wani waje zaka je ba wajen aiki ba." "Eh, tafiya zan yi." "Zuwa ina?" "New York." "Shine ka kasa faɗa min sai yanzu zan san da tafiyar taka?" "Tafiyar ta zo min da cikin gaggawa mami, shi yasa kike kira na baki samu ba, baki same ni ba. Abubuwa ne suka min yawa lokacin shi ya sanya, amma ba zan jima ba. Duka 3 days zan yi na dawo. Na dawo muku da abba surprise. Na dawo muku da babban surprise." Murmushi mami ta saki. Kana ta ce, "Are you serious? Wani surprise ne wannan?" "Za ki ga shaidu da na dawo, amma sai kun bani goron albishir ke da momi." Jin mami ta ce, "To Allah ya kai mu lokacin." Akram ya amsa da amin. Zai shige mota sai kuma ya dawo ya kama hannun mami ya ce, "Mami, ga Akram a gida ita kaɗai ce, please ki kula min da ita, a yanzu ta yi nauyi sosai, tana buƙatar wani a kusa da ita. Ko su yi ne su dawo nan da zama kafin na dawo. Please mami, ki manta abin da ya shiga tsakaninku, ki kula min da ita amana." Washe baki mami ta ce, "A ba komai, za mu bata kyakkyawar kulawa, kar ka wani damu. Ko abin da ya faru rashin fahimta ne da kishi irin namu na mata, amma ba wani abu ni ta waje na. Komai ya riga da ya wuce, ai na fahimce ta, dole ta yi kishi dan ko ni lokacin da abban ka zai ƙara aure babu irin kishi da ban yi ba." Murmushi Akram ya saki gami da jin daɗin furucin mami. Kenan Ikram na kishin sa, hakan na nufin tana son sa ne ko yaya abin yake ne? Da farko ya fahimci mami ta bai bai ne, amma yanzu ya gane abin da ya faru da mami ba ta da laifi. Rungume ta ya furta, "I'm sorry mami na. Na miki mummunan fahimta da farko." Dago da shi mami ta daga jikinta ta ce, "Ba wani abu yaro na, Allah ya kiyaye hanya." Ikram da ke bakin window tana hangen sa shige mota, mami ta rufe masa ƙofar mota da kanta tana murmushin yaƙi. Mai gadi ya wangale masa gate, motocinsa suka fice daga gidan. Dan murmushi mami ta saki tana ayyanawa a ranta kafin ya dawo zai samu ba Ikram din. Dan a yanzu shirye take da tabbatar da ita batarwa ta har abada. To cikin tsantsar wata ya ɗauki hanyar airport, hoton da suka yake kallo a cikin wayarsa, a hankali wani sassanyen murmushi yake bayyana akan fuskarsa. Lumshe idanunsa ya gami da dafe setin zuciyarsa, yana jin ta waje na musamman tana yawo a cikin ransa. Hakika yanzu ya fara yarda da soyayya gaskiya ce. A yanzu ya san amfani da mace ba shi ba ne ba so. Zamanta a cikin rai da zuciya da duk wani bugun numfashi shine so. Zama da ita a duk da take shine ƙauna. Rayuwa da abin da kake so yake son ka abu ne mai daɗi. Sai dai shi kash shi ke kiɗansa da rawarsa. Hawaye da ke gangarowa akan fuskar sai share, yana jin ciwon cewa yana son maso wani ne ƙoshin wahala. Da a ce Ikram na son sa, ba za ta taɓa bari ya fito daga gidansa ba tare da ya ci abinci ba, ya samu kyakkyawar kulawa ba, kamar yadda kowane magidanci ke samu a duk lokacin da zai bar iyalinsa. Babu wani abu da ya nuna za ta yi wani abu na wai shi kewarsa. Shi kaɗai yake jin raɗaɗinsa da zafin kewarta. Jin tsayuwar mota ya shaida masa sun iso airport ɗin ne.
Balle murfin mota ya jiki babu ƙwari yana goge hawayen kan fuskarsa. Bala direba ya kwaso masa kayansa da ke cikin boot ya miƙa masa ya amsa. Lokacin da ya isa airport, dama sauran kaɗan jirgin ya tashi, to haka bai wani ɓata lokaci ba ya shiga cikin jirgi cike da ɗimbin tunanin ta wanda yake cikin zuciyarsa. Sannan a hankali wanda bai sani ba idanun Salmishi har jirgin sa ya ɗaga zuwa New York. Wannan kenan. A ɓangaren Ikram kuwa, ita kaɗai zuri a cikin gidan. Dan san mami bata faɗi saƙon Akram wajen yaran gidan ba. Da a ganin ta ai gara a barta ita ɗaya, duk abin da zai cinye ta ma ya daɗe bai cinye ta ba. Ganin zaman gidan ya ishe ta duk babu daɗi, don haka sai ta saka hijab ɗin da ta yi cikin gidan. Fat ɗin momi ta da sallama ta shiga, aiko ta sa'a duka yaran gidan na falon momi. Gaisa suka yi da momi da murmushi akan fuskar momi ta ce, "Sannan Ikram, kullum nawa kike karawa, da alama ma kin kusa sauka. Zama bai gama ba, ya kamata mu fara siyan kayan jego dan ni da kaina zan maki wanka. Allah ya raba lafiya." Sun ne kanta Ikram ta cike da kunya tana wasa da 'yan yatsun hannun da ta furta, "Amin." Safna ce ta amshi wayar hannunta ta ce, "Ashe kina da waya shine baki neman mu ko?" Rasar da kai Ikram ta ce, "Ni ma yau aka bani, ban ma iya wayar ba, zuwa ne ku koya min." Dariya Safna ta saki ta ce, "Kai ya Ikram, karki ba da mu mana. Kawo ki ga yadda ake yi." A natse Safna ta sake gwada mata yadda ake using da wayar. Duk da Akram ya gwada mata, a nan take ta buɗa mata IG da WhatsApp ta miƙa mata wayar. Lambar mama Ikram ta sanya a wayarta, dama ta riƙe namba akan ta shiga kiran layin mama. Bugu ɗaya zuwa biyu mama ta ɗauka gami da sallama. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar Ikram har da hawayen farin ciki ta ce, "Mama, ina wuni? Ni ce Ikram, wannan sabon layi na ne, na yi waya, yanzu zan dinga kiran ki akai akai muna gaisawa." Mama da ke ɗayan ɓangaren ta washe baki gami da amsa gaisuwar Ikram ta ce, "Alhamdulillah, yanzu za mu dinga jin juna kenan. Har na ji daɗi, ko ba komai zan ji murya ki Ikram." Mama ta faɗa a raunane tana danne hawayen da ke neman balle mata ce, "To ya mai gidan naki da kowa da kowa?" "Lafiya ƙalau mama." "To madalla, yanzu kam ai na san kin shiga watan haihuwa. Gida zaki dawo ko gida zaki dawo wanka ko? Dan tuntuni na gama siyan kayan wanka, sai abin da ba a rasa ba." Ikram da ke jin mama jim dan ita daga lokacin da ta dawo gida ta dawo kenan. Mama ta ce, "Kin yi shiru." Ikram ta ce, "Network bana jin ki ne, an jima ma yi magana, ki turo min lambar baba da ta ya Umar." "To shikenan, yanzu kam zan turo maki." "To mama, nagode, sai an jima." Da kiran Ikram ta cike da kewar mama. Su Nafisa na tsokanar ta akan tafiyar shagwaba. Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 11 na safe Akram ya isa New York cikin tsantsan farin ciki zai yi tozali da Abba wanda ya samu kyakkyawan labari a kansa. Abokinsa wanda suka karatu tare a nan ƙasar ya zo ya ɗauke sa a airport, direct asibitin da aka kwantar da Abba suka wuce kai tsaye. Da sauri ya balle murfin mota ya fito cike da farin ciki ya cikin asibitin. Da sauri sauri da son ganin Abba. Ɗakin da aka kwantar da Abban ya nufa tare da ya murɗa ƙofar ɗakin. A hankali ta buɗe, da Abba ya tozali da ke saman gado zaune, idanuwansa manne da farin glass. Hannunsa na ɗauke da Alƙur'ani da alama karantawa yake. Hawayen farin ciki ne suka balle wa Akram, hannunsa riƙe da handle ɗin ƙofa. Cikin sarƙewar harshe ce, "Abba." Abba da ke kallon sa cike da tsantsan farin ciki, Alƙur'anin hannunsa ya aje gefen gado, ya ɗauki sandar da ke gefensa ya sako daga kan gadon. Da sauri Akram ya kansa ya rungume sa tsam a jikinsa tare da sakin matsanancin kuka. Abba ma rungume sai tsam a jikinsa cike da farin ciki sosai. Akram ke kuka kamar ƙaramin yaro. Ya kankame Abba kamar za a ƙwace mishi. Zama da shi Abba ya daga jikinsa suka zauna a bakin gado yana kallon Akram. Ƙara koma jikin Abba ya karo na biyu. Yana mai ƙara sakin kuka ya ce, "Alhamdulillah Abba, ka samu sauƙi, ka warke sumul, na ji daɗin ganin ka haka. Abin da na daɗe ina addu'a yau Allah ya cika min burina, ka tashi lafiya lau. Ban san ina zan sanya kaina ba dan farin ciki. Su mami za su ji daɗin ganin ka haka Abba, mun yi kewarka da yawa." Goge masa hawayen kan fuskarsa Abba ya ce, "Me da kuka kuma bayan gani garas Allah ya tashi kafaɗuna bayan wasu shekaru da na kwashe a kwance. Allah abin godiya ne, yanzu lokacin farin ciki ne ba lokacin kuka ba. Sai ka ce ba namiji ba, kamar ba soja ba, ban san ka da karyar zuciya ba." Dan murmushi Akram cikin ƙasa da kansa. Faɗaɗa fuskarsa Abba ya ce, "Ya ka baro mutanen gidan?" "Lafiya lau, babu wanda ya san ma wajen ka na zo." Dan murmushi Abba ya sake ce, "Ni ma na ji daɗin haka dan bana son kowa ya san cewa na warke, na fi son su ganni kwatsam." "Me yasa Abba?" "Saboda wani dalilin na mai ƙarfi." Jinjina kai Akram yana ƙoƙarin zame takalmin ƙafarsa ya shige toilet. Abba ya ce, "Ya muka ji da haƙurin rashin Ahmad?" Jim Akram ya waigo da sauri ya ce, "Ya kai ka sani Abba?" A cewar Akram dan bai so Abba ya san da zancen, bai so Abba ya san da zancen ba har sai sun koma gida ya faɗa masa cikin nutsuwa. Abba ya ce, "Wacce ta kwantar da ni ai ta faɗa min tun lokacin." Dawowa Akram ya zauna kusa da Abba, ransa a matuƙar ɓace ce, "Wace ce wannan da ke son ganin bayan ka Abba? Wace ce ita? Tabbas da na yi tozali da ita na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Ka faɗa min ita Abba. Idan mun koma gida kaji, yanzu ba lokacin jan magana ba ne ba." Amma kaga ba wani abu, ba wani babban abu ne, fatan ka na samu lafiya kuma na samu. Ana faɗa min irin ɗawainiyar da kake da ni kai da Jabir, duk da ba ƙasar nake ba.
Kuma tun ina gida Najeriya gab da za mu taho nan ina jin namijin ƙoƙarin da kuke da ni, domin ina jin ku. Magana ce bana iyawa. Allah ya muku albarka. Akram ya amsa da amin, jiki a sanye da tunanin maganar Abba ya shiga toilet ya ɗauro alwala, kasancewa lokacin sallah yayi. Da duma ya shimfiɗa ta da sallah. Bayan ya idar ya daɗe yana lazumi yana tunanin maganar Abba cike da tambayoyi fal a cikin zuciyarsa. Sai dai ba damar tambayar Abba tunda ya taka masa birki. Jefi jefi yana kallon Abba yana murmushi kamar yadda fuskar Abba ke ɗauke da zallar farin ciki. Daga zaune Abba ya ce, "Zo ka zauna nan mu yi magana." Miƙewa ya ƙarasa bakin gado ya zauna cike da farin ciki. Abba ya ce, "Faɗa min ya sunan jika na, dan yanzu ina da tabbacin kai da Ikram kun haihu, dan na daɗe kwance." Sosai magana Abba ta basa kunya, kawar da kansa ya cike da kunya yana so saƙeya yana lashe red labansa hawayen da suka bushe. Abba ya ce, "Kai magana mana." Cike da jin kunya ya ce, "Abba," yana turo ɗan ƙaramin bakinsa. Ɗan murmushi Abba ya ce, "Ja'iri, ba ka faɗa min?" Cikin sun da kai ce, "Abba, I'm feeling shy. See you, ni dai faɗa min." Then Ikram is pregnancy na twins, ya faɗa cikin sanya miƙe cike da kunya. Abba ya ce, "Ina za ka? Ka ji min yaro, yi maza yi zaman ka, ka san duk cikin dokoki na babu wanda nake son gani kamar naka da na Ikram. Baki ɗaya tunanin na akan su akan ku ya tsaya. Ashe rabon ta haihu gaban idanuna ne? Madalla, ina son jin murya Iran ma yanzu, amma yanzu na san Najeriya dare ne, ko na kira yana iya zama takura ko?" Jinjina kai Akram ya ce, Ina tunanin hakan, musamman idan suna bacci da wuri, tunda yanzu 9 ne na dare a Najeriya." Miƙewa Abba ya da sandarsa ta ƙarfe mai tsadar gaske wanda yake dan dogarawa ya cikin toilet. Lumshe idanunsa Akram ya kwanta saman sofa cikin ɗakin, wani farin ciki na ratsa zuciyarsa. Jin yadda Abba ya damu da ya sanya 'ya'yansa a cikin idanunsa. Waya sai zawo daga cikin aljihu ya shiga kiran layin Ikram. Ikram da ke zaune a falo ita da su Yumna, dan ta roƙi Mommy su kwana da ita a cikin gida. Dan Akram baya nan. Kallon kiran take yi cikin yatsa na fuska, ganin lambar ƙasar waje. Tsaf ta gane Akram ne, shi sa ta share waya tana ci gaba da ringing, tana harkokin gabanta har ta katse bata ɗauka ba. Sake kiran layin ya still tana kallon wayar har ta katse bata ɗauka ba. Nafisa ce ta ce, "Wai wa ke kiran wayar ki ne baki ɗauka?" Ya tsana fuska Ikram ta ce, "Yayan ku mana." A taƙaice game da ɗaukar wayar ta ƙara a kunne tare da sallama. Sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi dan sosai ya ji babu daɗi da yake kira bata ɗauka ba. Cikin wata irin murya mai matuƙar daɗi da sanyi ya ce, "Hello Nur, ina kika je wayar ki? Ina kika aje wayar ki? Ina ta kira. Ko kin fara bacci ne?" Daga ɗaya ɓangaren Ikram ta ce, "Idanuna biyu kawai, ban ga damar ɗaukar kiran naka ba ne ba, sai yanzu da ka dame ni da nashi." Dan murmushi Akram ya ce, "Then na ji ya babies ɗina har suna cikin ƙoshin lafiya, dan saboda su na kirawo." Taɓe baki Ikram ta ce, "Ai baka burge ni ba. Inda kana son ka burge ni, da cikin ka tafi da shi a jikinka, ƙarshen kulawa kenan. Ko fa sai kuma ban taho da shi ba, kula min da kanki. Time ɗin bacci yayi. Night baby," ya faɗa game da sakar mata kiss ta waya. Abba da ke bayan tun fitowarsa daga toilet yana jin yadda Akram yake wayar cike da shauƙi. Duk da ba wata magana arziki Ikram ɗin take faɗa masa ba, abin ya masa daɗi ganin yadda yaran suka kulle abin su gwanin ban sha'awa. Duk sai ya ji ya matsu ya koma Najeriya ko da ya ga Ikram da ciki, ya rigima kenan. Abba ya faɗa na ɗauka alƙur'aninsa da ke gefe ya ajiye na girgiza kansa. Cike da tuno badakalar da ta faru kafin bikin. Yana mai kallon Akram da ke kallon wayarsa wanda hoton Ikram ya bayyana. Ta ɓangaren Ikram ko tana ajiye wayar hannunta su Nafisa suka ce, Wai dai yaya Akram ɗin ne yake kike gaya magana irin haka?" Ta yi baki Ikram ɗin ta cike da ɓacin da ta ce, "Kaɗan ma kuka gani yanzu ai, sai ma lokacin da na juye wannan abin da ke ciki na zai sha mamaki na." Baki buɗe su Nafisa su Safna ke kallon ta jiki a sanye. Yumna ta ce, Ya Akram ɗin ya miki wani abin ne Ikram? Amma a yadda muka gan ku alamun sun nuna kuna zaman lafiya, me ke faruwa ne?" Bar magana kawai dan raina ɓaci zai yi, ku dai kawai naku ido ne. Sai dai ina mai tabbatar muku da cewa hukuncin da zan ɗauka ba zai yi wa kowa daɗi ba. Ikram ta faɗa game da miƙewa ta ce, "Mu je mu kwanta, dare yayi." Jiki babu ƙwari suka ce, "Ki dai ki wuce ki kwanta, mu dai kam sai 12." To ai shikenan, ku kashe kuma idan kun gama kallon, ni dai kam na yi ɗaki bacci nake ji. Okay, night. Ikram na shiga ɗaki Safna ta ce, "Me ke faruwa ne?" Cikin ɗage ka faɗa suka ce, "Oh no." Wannan kenan. Kwanan sa Abba biyu a asibiti aka sallame sa bayan doctor ya gama tabbatar da samun sauƙin Abba. Hotel suka yada zango, kasancewa jirgin su sai dare zai tashi. Daga Akram har Abba cikin ɗan farin cikin komawa gida suke, don haka ko ganin saurin lokacin ma ba sa yi. Wannan kenan. To Yumna ce ta fito daga bedroom ɗinta riƙe da kaya. Mami na zaune a falo tana sipping kofi har Yumna ta kai bakin ƙofa. Mami ta ce, "Ina zaki?" Tsayawa Yumna ta ce, "Gidan ya Akram zani, kin san baya gida, shine muke kwana tare da yaya Ikram." "Wa kika tambaya ya baki izinin zuwa kwana gidan nasa?" Cikin ƙasa da kai Yumna ta ce, "I'm sorry mami, na ga duk gida ɗaya ne, shi yasa ban tambaya ba." Kallon ta mami take tsaftace, "Ba wani abu, yanzu dai gidan ƙawata zan aike ku ke da yan uwan naki gabaki ɗaya."
Ina mami? Gidan Hajiya Nadiya mana da gidan Zainab. Shine sai mun je mu duka, ko direba ai zai iya kai saƙon. Ni bana son zuwa gidan Hajiya Nadiya, ta fiye tsirfa da kiribibi. Ƙaniyarki na ce, my friend, ku je kira min sauran yan uwan naki su duka. Tunda kuka dawo ba uban da kuka leƙa, kun tare gun shashasha kawai, kun bi layin shashashan yayan naku. Cikin tura baki Yumna ta yi waje. Gidan Akram ta wuce, tana shiga ta shaida su Nafisa mami na kiran su game da shaida wa Ikram za su fita ne. Mami ta aike su amma za su dawo da wuri. To kafin jirgin su Abba ya tashi, sai da suka biya katon shopping mall na babban garin. Amma Abba ya sayayya sosai na kayan babies wanda Akram ya zama dan kallo kawai. Duk da ya shaida Abban ya siya, amma aka yi siya da yawa. Kusa akwati biyu ma twins ɗin Akram cike da farin ciki. Dan san bakin Abba baya rufuwa, duk abin da ya gani na wasan yara sai ya ɗauka. Sannan suka fito daga mall ɗin misalin ƙarfe 9 na dare. Jirgin su Abba ya taso zuwa Najeriya. To tun fita su Yumna take jin jikinta babu daɗi sosai, cikinta ke matsa mata. Da ƙyar ta tashi ta shiga ɗakinta na ƙasa, ta yi wanka, ta shirya cikin ƴar doguwar riga mara nauyi. San ba ta jin ƙwarin jikinta. Ƙaran doorbell ne ya sanya ta fitowa daga ɗaki cike da tunanin su Yumna ne suka dawo. Ta buɗe ƙofar gidan da kara ta tozali da mami da Fauziya da wani gajeren ƙaton namiji tsaye suna kallon ta. Da sauri ta mai da ƙofar za ta kulle dan san bata da ƙarfin yin faɗa. Hankaɗa ƙofar da ƙarfi suka yi har sai da Ikram ta yi baya tana dafa cikinta tana kallon su. A hankali take ja baya tana dafe da cikin nata don daga ganin yanayin su ba lafiya ba. Lokaci ɗaya wani tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyar Ikram. Kara da ke kallon ta idanunta ƙanƙanci, hannunta ɗauke da wuƙa. Dariya baƙin ciki da take cike da tsantsar hauka ta ce, "To ba cikin tiger ba?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Akram, Akram!" Dariya ta saki tana langaɓe kai ta ce, "Shi masoyin naki baya nan yanzu, daga ni sai ke sai su momi, ko ba haka ba? Ai da ma lokaci na ara miki ki gama rashin kunyar taki mai isar ki." Kara ta faɗa cikin takowa. Ikram na ja da baya cikin ɗan tsatsoro. Wurkar hannunta Kara ke wasa da ita saman tafin hannunta ta ce, "Wa zai cece ki yanzu, mami ko Fauziya?" Kara ta faɗa tana dariya ta ce, "Babu kowa." Ikram da ke ja da baya ta ce, "Allah zai cece ni. Me kuke tunanin? Kuna tunanin zan ji tsoron ku ne? Kun yi kuskure, babu wacce zan ji tsoron ta a cikin ku." Ikram ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Ƙwace ta da mari Kara ta har sai da ta nemi kifewa. Dafa da cikin ta wani irin damƙa Kara ta ma gashin kan Ikram ɗin. Yar ƙara Ikram ta saki tana neman ƙwace kanta. Kara ta nuna cikin jikin Ikram da yatsa ta ce, "Yau sai abin nan ya fita daga jikinki, ba zai taɓa zama ba." Kwacewa Ikram ta da ƙarfi ta ce, "Babu wanda ya isa a cikin ku ya cire min ciki na sai na haife sa." Daga hannu mami ta kwashe ta da mari ta ce, "Ashe kina da bakin magana? Guard, ku zo ku fitar mana da ita waje." Da gudu Ikram ta kwasa ta sama, mami da Kara da Fauziya suka bi ta da murɗa murɗan kattun da su mami suka zo da su. Ɗakin Ikram ta shiga ta kulle tana mai da numfashi, da ƙyar take dafa da cikin nata. A hankali wasu zafafan hawa yake bin fuskar ta masu ɗumi, ganin cewa ranta su mami suke nema. Ido rufe. Ita ya za ta yi ne? Akram ya san halin da take ciki sosai, jikinta ke rawa. Wanda ta leƙa tana son yi wa kuratan gidan magana don ba su kawo komai cikin ransu ba, ganin cewa mami ce ta shiga fat ɗin ba, saboda haka ba su taɓa tunanin mugun abu za su yi mata ba. Da ƙarfi Ikram ke dukan window tana cewa, "Ku taimake ni!" Amma san ba sa jin ta. Yadda ake jijjiga ƙofar ɗakin ya sanya Ikram shiga tsananin tashin hankali ba ɗan kaɗan ba. Tana ci gaba da dukan window can kuma sai ta koma bakin gado ta takure game da ɗaukar wayarta da ke saman bedside drawer ta shiga kiran layin Akram wanda san baya shiga. Kuka ta suke tana addu'a Allah ya kawo mata ɗauki. Ta tabbata wannan karan mutuwa za ta yi, musamman yadda take jin mara tana ɗaurewa tana tsaki tana saki. Banko ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sanya Ikram miƙewa ta kwasa ta toilet tana cewa, "Jama'a, ku taimake ni!" Wata irin da buƙatar ta yi wa gashin kan nata ta toshe mata baki ta fusgo ta waje. Duk da Ikram na turjewa, Kara na ci gaba da janta har suka ƙaraso ƙasa, ta yi wurgi da ita cikin falon. Mami ta biya tsin hannunta ta take. Ƙara Ikram ta suke tana fidda numfashi sama sama tamkar za ta shiɗe, tana dafa da cikinta da hannunta ɗaya. Matsa mata fuska Kara ta yi ta ce, "Ihun ki banza ne wanda ba zai cece ki ba. Yau sai kin bar rayuwar Akram. Gaban ki zan farka cikin da ke yadda cikin da ke yadda kika a gaban ki zan farka cikin da kika yadda kike takama da shi." Kara ta faɗa tana sakin da ta ce, "Ku zo ku saka min ita a cikin buhu, ku fita min da ita, ku sanya min ita a cikin boot ɗin mota ta. Daga yanzu labarin Ikram ya ƙare, sai dai wata ba ita ba." Turjewa Ikram take tana cewa, "Babu inda zan bi ku na tafi. Kuna tunanin hakan da kuke zai canza wani abin ne? Babu abin da zai canza. Na riga da na muku illa, kuma yanzu na fara da muku ba za ki taɓa samun Akram ba, sai na haramta miki shi." Daga hannu kawai ta ɗauke Ikram da wani irin mari har sai da bakin ta ya fitar da jini. Hannunta da mami ta danne guda ɗaya ta kasa kwacewa. Kuka Ikram ta saki tana mai da numfashi, da ƙyar idanunta sun yi jawur. Bubu ta ɗauko da salatab ta miƙa wa Kara. Yar dariya ta saki tana lankwabe kai, ta tallabo da fuskar Ikram tana kallon tana dariya. Ta kai hannunta kan cikin ta ce, "Ko ba cikin tiger ba?"
Da duk saboda shi ya share ni ba. Na tausaya ma Love sosai. Na san zai yi kewar maman baby, kewa na har abada. Ikram da ke numfashi da ƙyar tana son ƙwace hannunta da ke ƙarƙashin kafar mami. Wace irin juya abin cikin ta yi? Ya ƙara ta saki tana dafa cikinta, fuskar ta duk ta yi zufa. Duk da esin da ke ratsa falon ba ta jin sa. Da ƙyar ta ƙwace hannunta daga ƙarƙashin kafar mami ta miƙe. Wani irin jiri na kwasar ta, dariya su Fauziya suke saki suna cewa ta gama rashin kunyar tata kenan. Duk inda ta bi sai su taro ta, sun sanya ta tsakiya ga ta dafa da cikinta wanda ke mugun jigata ta, tana jin kamar za ta haife sa dan wahala. Gajeren katon da suka zo da shi ne ya kai mata damƙa. Kuka ya ta saki ta ce, "A'a, kar ku cutar da ni, babu abin da ciki, kar ku cutar da ni da abin da ke cikin ciki na, please ku bar na haife sa, please. Mami, na roƙe ki, in dai Akram ne zan bar sa bari na har abada. Dama can plan ɗina zan bar sa ne da zarar na haihu. Mami, please ki tausaya min da halin da nake ciki, please mami." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.